Kwanan nan shugaban NNPC ya fito ya ce NNPC ta talauci, ba ta da kuɗi, ana bin ta bashin dala biliyan nawa ne ya ɗebo, yawwa, wasu kuɗi ya faɗa. Waɗanda NNPC ita ce ƙashin bayan arzikin Najeriya, ko ba haka ba? To yanzu ta koma ana bin ta bashi. Wanda ake bin irin wannan bashin ayya me ya talauce ko? Tambaya, tun da NNPC ba ta da kuɗi, a ina aka samo naira biliyan ko sama da biliyan 150 kawai domin saiwa shugaban ƙasa jirgi? Eh? Inda shugaban ƙasan ne da gaske kuma yana son ƙasar da gaske, yaushe za ka ɗauki naira biliyan na guga biliyan sama da 150 don kawai a sai ma jirgi kai da 'ya'yanka kuna yawo? Ina za ku? Yawo muka aike ka ko zama kai wa 'yan ƙasa aiki? Eh? Ai tambaya ce ko? NNPC ba kuɗi, ta talauce, amma ƙasar yanzu don Allah in muka faɗi wannan magana a duniya, mutanen duniya na da hankali, me za su ɗauke mu? Wannan bayanin da shugaban NNPC ya yi cewa NNPC ba ta da kuɗi, Najeriya ta shiga wani hali, ai duniya ta ɗauki wannan a matsayin labari ko? Sai kuma aka ga wani labari ya fito, shugaban ƙasanku ya sai jirgi wa kansa na yawo na sama da dala biliyan 150. Ya bi naira biliyan 150, dala sama da dala miliyan 100 ko? Kama ya ƙulun. Wato kuɗi, ɓatattun kuɗi. Wannan jirgin wani amfani zai wa 'yan Najeriya? Kuɗin da aka sayi jirgin, kuɗin shugaban ƙasa ne ko kuɗin 'yan ƙasa ne? Kuɗin 'yan ƙasa ne. To wannan shi ake ce ma shuhun muttaba'un ko mutaha'un. Haɗama wanda ake biye mawa, ka biye wa son zuciya, ka biye wa haɗama. Wannan shine abin da yake faruwa. Banda wannan ma, abin da ake cewa ƙasa na cikin yunwa, ba an faɗi haka ba? Ana fama da yunwa a Najeriya. Ƙasar da ake fama da yunwa, me ake buƙata a ƙasar don a tallafe ta? Abinci. Sai aka ce a'a, mu titi za a yi maku, titin ma tiriliyan 15 za a ba da aikin. Wannan ta yi kama da ƙasar da ake fama da yunwa? Tiriliyan fa, tiriliyan, ba biliyan ba, ba biliyan 15 ba, tiriliyan 15. Jama'a muna ganewa? Kaga wannan duk me za ka kira shi? Tsantsagwaron san rai, tsantsan son zuciya. Kwanan nan muka gama kwakwafan yara, muna kausasa masu harshe saboda kada su yi zanga-zanga. Tare da cewa a zanga-zanga, dalilin da ya kawo zanga-zanga a Najeriya, kowa ya sani, son zuciya ne da babakere daga shugabanni a dukiyar ƙasa. Ai ina ga wannan kowa ya sani. Ba abin da ya fito da mutane zanga-zanga face yunwa da talauci da halin matsi da aka cusa su a ciki. Wannan matsi da aka cusa mutane a Najeriya, ai ya faru ne sakamakon cire subsidy. Har yau ba wanda zai gaya ma kuɗin subsidy me ake da shi. Har yau ba mai faɗa, sai dai shaci faɗi. Ana cire wannan subsidy, Najeriya ta haukace. Abinci yayi nan, tufafi yayi nan, transportation, ƙasa ta haukace, ta shiga cikin ruɗani, har yau ba a fita ba. Yara suka fito zanga-zanga, malamai suka yi tsaye saboda kada ƙasa ta watse. Abin da ya sa malamai suka hana zanga-zanga, ba wai domin yaran nan matasa ba su da gaskiya ba, ba wai domin abin da suke faɗa ba haka ba ne, a'a, gudun a wuce makiɗi da rawa. Ana ganewa? Zanga-zanga ta wuce tunani, a ƙona ƙasar. To dama in za a hana, ƙa'ida ce ta addini. Idan za ka je hana ɓarna, amma za a faɗa ɓarnar da tafi wadda ake yi, gara ka bari a ci gaba da wannan ƙaramar. An fahimci wannan? To.
Malamai sai suka yi ta fitowa suna cewa a bari, sai aka bari. Me ya kamata daga wajen gwamnati? A ga gwamnati ta dawo cikin hankalinta, an sayo abinci wadatacce, ba wai 25 kg ba. Na ga ana raba abinci shinkafa 25 kg. Ni a gida irin nawa da ba a misali da shi, an dafa ta ta daɗe da huwa uku. Kai, mudu nawa ne ma? Karin ce da huwa uku. Ko wancan babban ma da huwa nawa yake mun? Na gasken ma cikakken, bare wannan ɗan mijiji. Ana ganewa? Talakan Najeriya ba buƙatar sa 25 kg ba na shinkafa. Abin da yake buƙata a sauƙaƙa rayuwa, ya iya rayuwa. Ba shine buƙatar talaka ba? Wannan zanga-zanga da matasa suka fito, in dai gwamnati na da hankali, zanga-zanga ta ba da saƙo cewa yaran nan na iya ƙona Najeriya cikin kwana ɗaya tak, ko ma wuni ɗaya tak su ƙona Najeriya gaba ɗaya. Waɗannan matasa za su iya. Ai kaga abin da ya faru. Ranar da muka dawo ana wannan zanga-zanga na farko ran Alhamis, mun sauka nan wuraren ƙarfe 8 zuwa 9 na dare. Daga airport zuwa shigowa nan, na wuce wuri ya fi 10 an sa wa taya wuta. Soja fa ga su, idan sun hana yaran nan sai su gudu can su ƙara ɗauko ta taya su sa mata wuta. Suna ɗauki ba daɗi cikin dare. Duk wanda aka yi a wuni bai ishe su ba. Duk mai wanda yake gwada maka, idan gwamnati ba ta yi taka tsantsan ba, abin zai wuce yadda ake tsammani. To ana zaton wuta a me? A maƙera. Yau sai ga shi yau fetur ya koma 1,000 wani wuri, wani wuri 1,200. Ita ma kanta gwamnatin 800 da kusan 90, kai dai 900. 900 kawai. Ana ganewa? Wannan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a Najeriya, ina mai tabbatar muku hauka ne. Ko ba ku gane ba? Ai ka san hauka, ai kalmar da za mu gaya musu ba mai daɗi ba ce. Wanda ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai a wannan lokacin ba ya da hankali, kuma baya son gwamnatin, ita kanta gwamnatin baya son ta. Kuma wallahi alama ce da ke nuna in ma kun kai ƙarshe da wuya ku iya cin zaɓe. Don na tabbatar wannan gwamnatin da ta ɗauki man fetur daga 180 ta mai da shi kusan 1,000, ba ni tsammanin za a samu mai lafiyayyen hankali da zai ƙara ba su ƙuri'a. Ban tsammanin a samu haka. Ba na zaton a samu wanda yake da lafiyayyen hankali da zai zaɓi waɗannan. Domin abin da ke gwada wannan gwamnati ce ta waɗanda ba su da tunani, ba su da hangen nesa, ba su san abin ma da suke yi ba. Maimakon a dakatar da siyar da jirgin shugaban ƙasa, a dakatar da sayo jirgi, a dakatar da wancan titi, a dakatar da hanyoyi da kuke almubazzaranci da kuɗi, a fuskanci matsalar talaka da matsalar ƙasa, a ƙoƙari kuke ku sake cusa talaka cikin masifa. Ba shi ne ba? Yanzu a yau duk wanda ya hau motar haya a yau zai baka labari. Yanzu akan danja nake a mota, haka nake yawo, na zo ne kawai, in an koma gida to, in kuma ta tsaya a hanya a sanya za a yi. Saboda ba man, ko ina ka je iya gani idon ka layi ne. Bayan babu, ba sauƙi man, sannan kuma bayan haka layi ake yi. Layi ake. Ba mutum ya zo na gaya maka wai abu na wai gara Buhari. Ba wani gara. Ana ganewa ai? Ba wani gara. Wannan bushi-bushin sharrin sani shi ma, da rashin sanin ciwon kai, da rashin yin abin da ya kamata. Son zuciya ne. Kuma ina kyauta zaton, ba fata nake ba, amma idan matasa gobe suka fito zanga-zanga, ba zan ce ƙala ba, zan shiga gida ne in zama na. Abin da kaɗai ba zan ba, ba zan ce su fito ba, saboda kar mu ƙara tunzurawa ko, ba zan ce ba, amma ban cewa su bari. Ato, don me za a ce su bari? Tunda waɗancan ba su ganin ƙasar ya dace a ceto ta, to shikenan matasa abin da suka ga ya dace su yi, ko ba haka ba? Ya rage nasu, su yi abin da za su yi. Amma dai wannan yanayin ba zai wuce haka nan ba. Ina gaya maka wannan. Wai a wannan yanayin Har a samu wani mutum ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai. Akwai hankali a cikin wannan? Akwai tunani? Akwai hangen nesa? Ba ku da wata hanya da za ku tatsi kuɗi? Kai malam, mun faɗa hannun 'yan sari. Eh? Mun faɗa hannun 'yan sari. An daɗe ana gwamnatoci a Najeriya, amma gwamnatin da za ka ce waɗanda ba su da hankali ke jagoranta ta, to dai wannan ci. Waɗanda ƙasar ma tana nema ta durƙushe, wai cewa suke mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Tambaya, shugaban ƙasa, haƙuri ake ci gidanka? Gwamnoni, haƙuri ake ci gidajenku? Sanatoci, haƙuri ake ci gidajenku? A ce wata guda a ɗauki sama da naira miliyan 30 a ba sanata. Sai ka tambaya, aikin uwar waye mana? Misali, ba abin da ya mana, bai da wani amfani. An cuce mu bai hana ba, to me amfaninsa? So kuna bai yi wa yara baina wanda ya digiri da wanda ya masters da wanda ya karatu mai zurfi, ku zo kuna musu kallon jahilai. Bai yiwuwa, ba a haka nan. Kuma ba duk wanda ya fito zanga-zangan nan ba ne ya fito don wai shi yana cikin wahala, wani so yake ya kwaci mutane. Lokacin da na ga sanarwar nan ta fito, wallahi na ɗauka labarin Facebook ne, an ƙara kuɗin mai. Ashe dai rashin hankalin da gaske ne an yi shi. Ashe da gaske an yi wannan rashin hankali, ƙarin kuɗin mai a Najeriya. Duk wanda ya ce a yi haƙuri, to ka kalle shi ka gani shi ma. Yaya? Ka kalle da kyau, za ka ga baya cikin yunwa, baya cikin wata barazana. Haƙurin nan da ake ba mutane, mun gaji da basu. Mun gaji saboda mun ga ba don Allah kuke ba. Inda a ce irin zamanin Umar ɗan Khattabi ne, aka yi yunwa, shi ma kanshi bai ci ba, jikinsa ya nuna irin yunwar da kuke ciki, shi ma yana ciki, da an ce ku yi haƙuri sai ku yi. Ko ba haka ba? Amma bai yiwuwa shugaban ƙasa yana almubazzaranci da kuɗi, ‘ya'yansa suna almubazzaranci da kuɗi, gwamnoni suna almubazzaranci da kuɗi. Kwanan nan aka nuno wani gwamna fa ana wa matarsa liƙin bandir-bandir na dala. Kai, wa'annan mutane ko dai taɓaɓɓu ne, ko dai ƙwaya suke sha? Ina ganin ba haka nan suke ba. Liƙi da dala, liƙi. Jama'a, kuna ganewa? Ko naira aka yi ma liƙi da ita, izgili ne ga Ubangiji. Bare dala. Ina kallon wani abin da wai gwamna ne ya fito yana gaya wa mutane zai yi gyara, ba sabon borehole ba, zai gyara tsoffin borehole, tsoffi guda 25. Zai gyara tsoffin borehole guda 25 akan naira biliyan 1 da miliyan 200. Bi ma'ana, wannan fa ba abin dariya bane jama'a. Duk borehole ɗaya naira miliyan 48. Miliyan 48. To, a dai lissafa, a raba mana kuɗin mu gani, ka ce 1.2 billion, kai dividing ɗin shi by 25, ka ga mai zai baka. Mu ɗauka ma borehole ɗaya naira miliyan 48. Shin wannan borehole zinari zai riƙa tuttuɗowa ko ruwa? Ko ba haka ba? Wa'annan mutane anya suna cikin hankalinsu? Wai kuma a ce ma wai wannan yana da kariya, ba za a iya bincikensa ba sai ran da ya sauka. Ba haka suke wa kansu ba? Kafin ya sauka ya tsallaka sanata ko ya tsallaka kaza, haka suke yi. Wato in ana maganar son zuciya baka gane karatun ba, ka zo Najeriya. Ana ganewa? In ana batun son zuciya baka gane karatun ba, don Allah ka zo Najeriya. Akwai wata baiwa Allah da ta yi borehole ta hannuna a can wajenmu ta yi shi, mu muna yin borehole na hannu ba na injin ba mai tsada. Gaba ɗaya borehole na jin ko 250,000 zuwa 300 aka yi shi. 250,000 na hannu, na abin nan ne. Tun da aka yanzu yankin unguwar gaba ɗaya da wannan borehole aka dogara. Ana kawo wuta kowa zai rugo ya kawo bokitinsa a tattara ana zuwa gida. Kuma yana nan ana amfana. Duk gaba ɗaya da robobinsa da komatsansa ban tsammanin ya cinye miliyan 1. Yanzu haka akwai wuraren da naira miliyan 1 za ta yi musu borehole lafiya lau, inda ba su da duwatsu.
In dai marmara ce wurin za a yi na hannu kuma a ci gaba da amfana. Amma shi wannan gyara ne ma zai yi, kagara da zai yi sabo sai Allah, ko ba haka ba? Haka suke in za ka bincika kakaf, sai dai wani ya fi wani sharri. Ana samun masu tausayi cikinsu. Malam, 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 Allah ya ƙwace mu. Bahaushe yake cewa ƙadda menene na Abdullahi dan Abbas ya ce idza nazala al-qadaru amiyal basar. Idan ƙaddara za ta faɗa wa bawa sai idan sai kulle. Ina ganin dai ba bayanin da ba mu gaya wa mutane ba, ko ba haka ba? Ba abin da ba mu gaya wa mutane ba. Wannan mutum in ya damƙi ƙasar nan jikin ku sai ya gaya mu. Shekara 8 ake hari fa. Yanzu ina gaya wa mutane 8 za a yi. Yanzu magana ce ake shekara 2 ta cika. Akwai wanda bai laushi ba? Eh? Wallahi duk mutumin da yake canja riga yanzu, canja riga yana nema gagare shi. Sai ɗaya ɗaya abinci ba kowa yake ci sau uku ba. Duk bayanin da ya kamata mu yi wa mutane ai mun yi masu. Mu fahimtar mu ce ba wahayi ake mana ba, amma gwargwadon tarihin mutum in ka kalla da yanayinsa da inda ya sa gaba, ya kamata ka yi kanka kyamun laili. Idan cuta biyu ta haɗu, shi ma wancan fa da ake faɗa lokacin ba wani na ƙwarai ba ne, kun gane? Amma in cuta biyu ta haɗu, ka samu mai sauƙi ka yi mai ka faɗa mata, shine ilimi. Ka ce to gara gara shine a kafu darare. Amma in dai waɗannan mutanen na 'yan demokaradiyya, waɗannan dai na yanzu, duk wanda ka damƙo to ka damƙo azaba. Sai dai wata tabbas ta fi wata. Allah ka tsare mu. Wa an Wahabi ko Ibnu Mumbahin kale yake cewa haka ne ko? Eh, Munabbahin haka ne. Sai ko riƙa duba mai idan ba gani yake ba saboda tsuha. Mu ma dai tsuhan ya taho. Yace a wanul akhlaqi ala dini, abin da yafi taimakawa bawa ya tsayu akan addini. Ku lura, abin da yafi taimakon bawa ya jajirce ya tsaya kan addini, az-zahadatu fi dunya. Gudun me? Gudun duniya. Nan gudun duniya ba a ce kar ka sa riga mai kyau ba, a'a, gudun haramun. Gujewa me? Haramun shine asalin gudun duniya. Ko da halal din ka daina wadaƙa. Son wadaƙa alama ce ta bawa zai halaka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce iyyakum wa tana'u. Annabi ce ka shedunku da wadaƙa da facaka. Yace fa inna ibadallahi laysu bil mutana'imi. Bayan Allah na ƙwarai ba 'yan wadaƙa ba ne, ba 'yan facaka ba ne. Ɗazu ina wuce wani, na yi karatun mata ɗazu, na wuce wani hotel, ko gwamna ne ko wane ne, waɗanda ke tsare shi banda ɗibga-ɗibgan motocin nan masu cin lita 150 na mai, ɗibga-ɗibga, iya ganin idan ka ga su nan zube, kowace ba a kashe ba tana ta tururi mai gaban za a fetur kake shan wuya fetur. Ɗirka-ɗirkan ƙattun nan masu babbaƙun kaya ga sunan iya ganin idanka. Kaga duk da kuɗinmu za a biya musu hotel, da shi za a yi musu yadda suka ga dama. A lokacin da wani yana asibiti ana tara kwano ana neman 50,000 a mai magani. Kuna gane matsalar? Irin wannan zaluncin na shugabanni shi ke kawo Boko Haram, shi ke kawo bandit, shi ke kawo duk abin da baka tsammani. Da ka taso ƙasa ba a zalunci, ana adalci, wa zai zo ya ce a kau da gwamnati a saurare shi? A kau da gwamnati a yi mai? Komi na tafiya daidai. Ka duba yadda duk da yaƙi, ka duba nan Libya. Ce kun ga wannan madara a yanzu a bola zan zubar. An rubuta mata expiring da kuma ta tsaya za a zubar. Ka kawo ta nan ka gani in za a zubar. Masu neman ta suna da expiring, mutane ne suka expiring. Saboda sun riga sun shiga uku. Bahaushe ya ce jiki magayi.
To kaji, duk da kaddara ce, kaddara ce Allah ya sa sai ta faɗa mana, da ba ai haka ba ko? Kuma ka duba ka gani, waɗanda suka yi ta ‘yan bani na iya sai an kawo wannan shugaban ƙasa, ba wanda bai wulaƙanta ba cikinsu. Ka je ka duba su, ko mukamin za a baka sai a ce ku ne minister of state, wai a jihar ku ku ne minister of state aka ba. Ɗan aiken minista kenan. Ko ba gani ba? Ɗan aiken minista shine naku asalin jauharul amr. Al'amarin yanzu ga ministan gaske, ga minister of state, yaya waye za a aika wuri kaza, za a yi buki, je ka wakilce ni. In ka je ka yi musu bayani, ga takarda, karanta musu, ina musu fata alheri. Shi yana ne yana ɗauke kuɗin, shi kuma wancan ya aike shi, mai girma minista ya aiko ni, ya ce yana gaishe ku. Waɗanda suka bi shi ma haka suka ƙare. Nan gaba in ta kama kowa za mu faɗi sunan shi, wanda dai fi kowa fito a fili ba kamar misali shi ba ya ga tsuntsu ba ya ga tarko, ko ina yake ma yanzu? Eh, ka duba mutum mai amfani ga ƙasa irin Nasiru El-Rufai, ko ba ka son shi sai ka masa adalci. Mutum ne mai amfani, jajirtacce, amma saboda amfaninsa ga al'ummarsa aka hammashe shi, aka aje shi gefe guda, ba a yi da shi.
Malam, duk saboda yana da amfani ne aka ga zai kawo ci gaba.
Eh. To ai inda shi kuma ya samu matsala, ya kamata a ce ni da kai ya fi mu sanin wannan mutum, ko ba gaba? Yawa shi ma son ya ƙi mara masa baya mana. Haka suka yi mutanenmu, haka suka yi, san rai, san rai. Yanzu dai halin da ake ciki, ni ban ma san ina yi ba. Malam Nasiru El-Rufai jagaba, jagaba ya yi gaba ya bar su Malam El-Rufai a ina? A baya. Gobe ma ku ƙara yi, bari mu je na gaba mu gani jagaban za ka yi koko za ka yi tunani. Yanzu dai ya yi gaba ya baka, ire-irensa suna da yawa. Wai me yake damun mutanen yankin nan namu? To mu je.